Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma lalai marhaban da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta AA Funtuwa TV a wannan rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da wato 15, a wato 14 ga watan biyun 2026, a wato inda muke tunkarar wato Lahadi kenan da za a fafata shagon wato ajo na Shagon Amadi da kuke gani a ɓangaren daman ku. Na sa shi a hannun dama saboda shi za a yi wa ajo. A ka'ida ya kamata in sa shi hannun hagu ne, dan na fi son kai na fiye da kowa kafin a je kan wani, amma tunda da ajin shi ake, na haƙuran da wannan matsayin nawa. Dama nake zama hannun dama, sai in samu ta hannun hagu. Na Amadi, barka da kasancewa da kai.
Barka da yini.
Sai fa ka buɗe baki, Shagon Amadi.
Salamu alaikum jama'a.
Yawwa, yanzu kafin mu je ga abin da yasa zan tara kai nake zan tambaye ka, fara yin gayyata ga duk waɗanda kake gani ya kamata a ce sun zo wannan ajo masoya. Fara yin wannan gayyata, sai mu je kai tsaye.
Salamu alaikum jama'a. Kudu da arewa da gurmaɗa, yana gayyatar kowa, maza da mata, yaro da babba. Yana gayyatar irin su Alhaji Muhammadu Zurmi, irin su Alhaji Muhammadu su Katika Babangida, Alhaji Babangida, irin su Baba na 'yan Kuzo, irin su
Za ka yi kamar sunansu gaba ɗaya kuwa, ko sai dai ba za mu yi gaba ɗaya ba?
Eh to.
Kowa da kowa.
Kowa da kowa dai, wani zai ambaci, za a ambaci sunan shi, wani ko kila ba zai shi sunan shi ba. Alhaji Tanko dai, Alhaji Umar Daura dai, irin wayannan dai ina gayyatar wanda Allah ya ba ikon zuwa.
Saboda sun yawa. In ba za ka zo ba ka aiko da kuɗin wanda daga ni ne na faɗi wannan, ko ba haka ba ne ba? Ai akwai saƙon zuwan da ya fi. Masu kallo, kamar yadda aka san, Shagon Amadi alƙalin wasa ne da aka yi ta kai ruwa rana da shi a wasu wasan, ya sha zagi, wani ya sha jifa, wani ya ƙarin bayani, wani kuma ya shiru. To amma fa kenan a iya cewa kafin a samu wannan ajin, kamar yadda gama ce muku, 'yan dambe sai sun ji jiki, sai sun kai wato sun taka wata rawa sanda ake masa ajo. Na Amadi yayi abubuwan gani. Akwai abin da ya kamata mu ji daga Shagon Amadi. Shagon Amadi, a ɓangaren hura wasa, me yafi zama ƙalubale ga kowane alƙalin wasa?
To, hura wasa ai dama abubuwa ne wanda dama ko farin ciki ko baƙin ciki, abu ne guda biyu dama. Alƙalancin wasa yana da wuyan lamari.
Sai ka
Abu ne na baƙin jini. Aiki ne na baƙin jini, ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma wannan sana'a mu muka sa kan aka ba mu horo akan shi wata 6. Ba wai kara zube ba ne kawai haka nan nake yin shi. Ni ma cikin gwamnati nake, tare da gwamnati, su suka naɗa ni.
Na'am. Wato kafin ka zama sai da ka samu horo na gogewa.
Na wata 6 a Kaduna, a Lagos ake yin ta wannan abin, sai kai wannan jarabawan makaranta na wata 6 sai ka yi shi, sannan a baka certificate ɗinka.
Za ka kasance ka zama alƙalin wasan.
Insha Allah. Sai na yi shi, ina da shi a aji.
Dan wasa na da nashi matsala, dan kallo na da nashi matsala a irin wannan, kuma na san dole kana da wannan ilimin.
To
Me matsalar dan wasa a duk lokacin da ake fura wannan, dan alƙalin wasa ya fi fuskanta a lokacin da kake jagoranta wasa?
Shi dan wasa, shi dan wasa abin da yake dubi dama dan kallo, dan kallon shi yake dubi. Irin farin cikin dan kallon shi yake ko bakin cikin dan kallon shi yake, shi zai ƙara tura mai shi ma ya sa ra'ayin shi a cikin wani abu. Shi dan wasa ai ya san gaskiya, ya san in kai kafa aka kama aka tura ka, ya san an ci shi. Amma shi dan kallo zai ce, wani ma zai ce ma ba an riƙe kafa ne an tura kafa, ba kisa ba ne. Ko maganar son zuciya ni wani ɓangare ne, ni yanzu ai na kai a ce ni maganar bangaranci ba ai babu shi tare da ni yanzu. Kowane ɓangare ni na wani uba ne, ni kaka ne ni a gare su. Bai kamata a ce bangaranci zan nuna ba ko kuma bangaranci zan hura a gidan wasa ban nemi zaman lahiya a kaina ba. Don haka nan kowane ɓangare ina ra'ayin kowane ɓangare, ina zama kuma kowane ɓangare lahiya. Haka nake zama da iyayen gidanmu yan kallo, kudu da arewa da gurma da kowanne ina zama da su lafiya. Su Alhaji Kashi Ankari, duk wani muna zama da su lafiya. Su Alhaji Tanko, kaga ɓangaren kudu da gurma duk muna zama da su lafiya wa'annan mutane insha Allah.
Wani wasa ne kafin wannan ajo naka da za a fafata na gobe, wani wasa ne ya fi baka ƙalubale?
Eh, wasa ne wanda aka sawa wanda Idris Ɓanɓarewa, jihar Nasarawa, wanda ya sawa Bahagon 'yan sanda da Manu. Wannan wasan kowa na iya buge kowa wannan wasan. Sai dai an tashi dai wannan wasan. Sai an tashi 'yan kallo.
Na gobe kenan za a fafata?
Na gobe za a fafata.
Ina maganar cewa a wasannin da kai wanda ya fi baka ƙalubale, wanda kai alƙalancin wannan wasa, wasan ya ɓata ma rai ko ya baka ka samu wato ƙalubale a wannan wasan.
Yanzu ai an san wasu lokaci a yanzu mutum biyu ne. Kaga aka ce ma dogon dogo, aka ce ma Alasa. Ai gare su ake samun ƙalubale, duk yadda ka zo ko ka iya ko baka iya ba, za ka iya samun komai a ko na farin ciki ko na bakin ciki.
Wani irin ƙalubale ka samu a wasan su wanda kake ganin?
Na samu wasu na cewa na yi son zuciya, wasu na cewa na yi daidai. To dama iyawa mutum ai sai dai Allah ya iyawa mutum.
Akwai wasan da, bari in baka misali.
Na.
Wasa Ni ba kai ne alƙalin wasa a jihar Lagos, ni nawa sanar da wasa.
Haka.
Amma aka samu akasi, ba irin jifar da ban gani ba, ba irin abin irin wannan zan iya cewa yana daga cikin abubuwan da lissafa cewa.
Ni ba wasan Bahagon Kansila ne ko?
Yawwa. Ba.
Da Rage?
Yar Mage.
Yan Mage ne.
Yar Mage suka fafata, suka buga da shi na jihar Lagos wanda Manu.
Bahagon Manu ne ko? Manu ne.
Ya na'am, da shi da Yar Mage. To wannan irin wannan wasannin, kai wanne ne ka gani wanda yake zama takaddama a wajenka, wanda wasan ka ji kamar ma kanka fita gidan kallo saboda ko wasu da yawa wanda za su tunanin kamar kuma kai ka san cewa kana da gaskiya? Wani irin wasa ne, wani wasa ne wannan tsakanin?
Eh, wannan wasan da to shi wannan wasan Manu
Da Yar Mage.
Yan Mage da Bahagon Zayani, sai wannan ba wata hamayya a
A shi wannan anan aka yi shi, wannan ana magana na Manu da aka yi a Lagos wanda aka yi jifa
Na Manu wanda aka yi a Lagos, wanda aka yi jefe jefe da Manu da 'Yan Mage.
Eh.
Eh, haka ne.
Kai ma taɓa ka wannan wasan?
Wannan wasan ya taɓa ni sosai, wancan ni na hura wasan ma. Ba ga jefe jefen da aka yi ba da fiye wata da faro da komai zuwa tsoho sama da haɗawa da duwatsu.
Me dan wasa ke buƙata a kunci, me dan shi alƙalin wasa ke buƙata a daidai lokacin da ake wasa dan saboda guje irin wannan, me ya kamata ka yi?
Eh, to abin da ke kamata a ce akwai ma'aikata wanda za su yi tsawon wasan da ya kamata a ce babban wasa akwai tsaro gare shi, wanda wani mai jifa ko kuma wani mai kallo bai isa ya shigo ciki ba, balle ya ce har ya taka wani rule and regulation ɗin wasanni. Wani ya sani, wani bai sani ba. Kuma kafin a fara wasan za a gaya ma ga abin da ke faruwa. In an yi kaza da ma an cika wasa. To in haka ya faru ya samu bayan kaddara, me zaka ɗauka bayan haƙuri? Amma za ga ya buge da zagin mai hurawa shine bai mai daidai ba, ko kuma ya ga dan wasan shi ma ya ce mai hula shi ya cuce ka.
Gaya mu.
A san a wasan festival bakin iya fuska ake so. Akwai wanda ya samu bayan ƙeya baya ciki, ya kamata a ba kati wannan nema, amma wani tsakiyan kai in ba an faɗi ba baya ciki. Nan ka faɗa in ka samu ko ka faɗan hannu in ka samu duk baya ciki. Iya fuska ko za ka samu a inda za a yi amfanin point. Dukan ciki in ba ka sa mai gajiya ba ya faɗi, ba komai a cikin shi. Wani ya san haka, wani bai san haka nan ba. Warriors kuma da haga tafiyar Warriors da aka zo tafiyar Warriors ba ga za a ga za a mutu ba. Ai an daina ƙirga ɗaya, biyu, uku, yadda za a yi a ce ɗaya, biyu, uku sai mutum ya mutu sannan a ba da kisa. Da mutum ya faɗi ba sai an ƙirga ba, kisa ko za a ba da. Tsarin dama tafiya ake ana samun ci gaba, abin na juya yana juya, ana samun ci gaba a ciki. Saboda wancan zuwan da aka yi Femi ba a je da shi Lagos ba. Ina ganin Lagos ne ba a je da shi ba, tunda iya Katsina ne yayi wasa lokacin nan, ba a je Lagos da shi ba. Ya manci tsarin ya An soya tsarin.
Ya sauya.
Ba nan wajen ya dinga barin Rabi aka dinga dukan a yi mai naushi guda, ya miƙe a yi mai naushi guda ba. Ai in ka san ya riga ya faɗi, to ai haƙuri a bar wannan wasan, tunda wasan Najeriya da wasan ƙasan waje ai ba ɗaya suke ba, tunda wancan under sport ne su, nan kuma gargajiya ne su. Amma duk da sport ɗin ya riga ya shigo ciki, dole ma ya riga ya shiga, sport ya riga ya shiga ciki.
Wani wasa aka kai daga baya kwanta gane cewa lallai kai kuskure a wannan wasan kila wajen ba da sakamako? An taɓa yi shi?
Eh, an taɓa yin shi.
Wani wasa ne?
Eh, akwai wani wasa ma da aka yi a nan gidan.
Tsakanin wa da wa?
Junior, tsakanin Junior da shi da Manu. Wallahi sai kuma na tambaye cameraman wanda suke cikin gidan mu, na tambaye su wannan kisa ne ko ba kisa ba ne, don wani abu zai iya gitta ma a fuskanka, ko kuma zaka iya juya kallon wani abu, abin ya faru. Ashe hannun shi ya taɓa ƙasa.
Hannun wa?
Hannun wani Junior Ramadan. Abin da na yi da daman wannan abin domin Allah.
Ba dan baka ba wa ba kisa ba
Ban ba ma kisa ba. Saboda ya tashi yana cewa ba kisa ba ne, ya riga ya share jikin shi, amma ga kyamara ta nuna hannun shi a ƙasa yake ma. Ya riga ya ci wasa tunda Manu ya nuna ma ya muna ya kisa. Amma na je na tambayi masu kyamara suka kowa ce bai gani ba. Na ce a koma wasa. Amma da na ga wannan abin wallahi ba dole sai na ba da ba Junior ba, ba Alasan ba. Kowa ni a tsakiyar hili mazaje ni mazaje da na gani a tsakiyar hili ai suna da yawa.
A kwance.
Suna da yawa ai. To wannan zamanin ne yanzu wata yan zamani ne dan ban shi zai firgita ni ko kuma mun dan kallo ya zo yanzu ya tada mu hankali. Mun yawo da Bashe dan Liti gari gari, jiwa da komai, ba abin da mu gani ba dan dambe. Dan kalubalen mun gan shi kala kala a garuruka da yawa.
A cikin dambe?
A cikin dambe.
Wani ne ya fi kowane haɗari?
Wani gari mu zo a garin, akwai garin da muka zo ma ɗan Liti ya dinga cewa ma yan damben mu dinga ƙasa ko da an taka ana hura idan ma ko sai ka taɓa ƙasa ka ba da kisa ko abin nan Kebbi ne.
Na a zo na fita lafiya.
Dan dai a zo na lafiya kawai, hayaniya suke neman mu da shi. Komai an ce yan Kano ne ke ci, yan Kano ne ke ci. Kawai ɗan Liti ya ce da an taka da ko an taka. Sai mutum ya tage ko a ba su kisa ko yan birnin Kebbi sun cinye yan Kano ko shi kenan. Aka zo na lafiya.
A koma gidan lafiya ne.
Eh, idan ba haka ba jifa za mu sha wallahi. Allah jifan mu za su.
A cikin yan dambe?
Wallahi.
Waye yafi haɗari? Ban mutum ɗaya ɗaya masu haɗarin gaske wanda in suna wasa kai kasancewa sai an muna da kudu muna gurin ba na mutum ɗaya ɗaya ko ne wanda suka fi kowa haɗari.
Eh, akwai Ali Kanan Bello ai. Akwai Manu wai, akwai Garkon Cindu. Akwai wannan yaron Alasan, akwai Alasan cikin wannan tahiyya. Haka man ce akwai wa yake da suna Bagon Kansila ko?
Bagon Alkansila.
Bagon Alkansila akwai shi, shi ma mai zafi ne shi ma.
To, ban ji kashe kudu bane.
Ɓangaren kudu ban haɗu kowa ba.
Baka faɗi kowa ba.
A ɓangaren kudu ga sunan, ga ɗan mage. Akwai ɗan mage a ɓangaren kudu. Ko shi dangali ne yanzu ba Ebola, ɗan mage shine komi yanzu.
A kudu.
A kudu yanzu shi dan ma dan jiki gare inda za ta sha ba ga ina ba ƙaramin kamawa da wuta ya ba ɗan mage. Sarautar da dole ne a bashi tunda Ebola ba dole ne a bashi alan ba ta isa ka ya gaza ɗauka. Ya gaza ɗaukan wannan.
A cikin kuma matsalar dambe, alƙalin wasa ana sumowa, ana kama duka, wani aka taɓa, an taɓa sumar da kai?
Eh, sumarwa ana sumar da ni a tsaye.
Ba wanda ya sani.
Sumar da ni a tsaye ba wanda ya sani har inda wasu an kallon tsohon dan da kallon dambe ya san an sumar da ni ko canyewa ne. Amma maganan ba a dukan mutum, duk mai kallon, duk mai rabon dambe sai an nushe shi ko wane ne shi. Saboda lokacin dan damben zai Kano shi. To kuma gane target ɗina shi sa har yanzu ba a taɓa buge ni ba har yanzu.
Baka taɓa kai ƙasa ba.
Har yanzu ba a taɓa buge ni na kai ƙasa ba. Ko a Kano ake ce wasu na tumannan an buge Shagon Amadi, ce ba ni ba ne aka buge, Femi ne aka buge. Dan Alif ya ce Shagon Amadi hura damban na tsaye da damban nan.
kura
To lokacin da 'yan damba ke kai naushi, kakka shiga. Kana shiga lokacin da 'yan damba ke ba kowa har yake kaiwa, kowa hankalin shi ya ɗauki ya riga ya bace ne.
Kuma za su zuwa gaba ɗaya kanka.
Za su iya zuwa gaba ɗaya muna kanka mana. Amma ni kaga yawancin rabo na ana hutu nake rabawa. Kowa ya tsaya hutawa yake, nake sa hannu na ya raba.
Duk wanda bai ka nan ya san ka san ya san.
Ya san yana sane ya bugan.
Kuma za ka iya tsayawa sai Sai ku
Yana sane ya bugan dama. In kati zan bashi, in mami zan bashi, shi ya sayo kanshi. Yawwa. Mun sai ba da cikin.
Ka taɓa cewa ɗan dan muna dukan mutum ya ɗauki tsawon lokaci yana zazzaɓi. Yana faruwa?
Yana faruwa.
Kamar irin su waye?
Eh, kawo irin su Bahagon 'yan sanda, su Garkuwancin da duk irin wayannan su Mai Takwasara za su yi bugun ka wanda dole sai ka yi zazzaɓi wallahi. Saboda hannunsu ba a banza yake ba wallahi.
A matsayin ka na alƙalin wasa da kai dan mamaki.
Insha Allah ni ne muke nan wani abu mai na sha magani wallahi, ni kaina yana ƙurreji ma inda aka bugan sai ƙurreji saboda maganin da sha sai ya fiye so shi ya fito waje. Har da ƙaho nake hada a Kano, an sha mun ƙaho a bayana wallahi. Kuma duk noshin damba ne. To mutum ya kunsa wannan, wannan ya kunsa wannan, wani cikin fushi ne fa, ya san lokaci ya an ce in tsaye da wasan, amma haka zai kawo noshin. Kuma kawo noshin na riga na kawo jikina. Noshin zai same ni a jiki. Ni ma abin yana affecting na da magani da nake sha da komai dan yasa na zuwa lafiya. Aikin nan da wuya Allah.
Masu kallo, saboda lokaci zan tsaya, amma dai ina so ku gane cewa shi kanshi alƙalancin wannan wasan fa ba ƙaramin aiki ba ne, ba iya hura wannan usul da kuke gani ba ne ba. Akwai abubuwa da tare da su wanda ni kaina na san su, shi yasa ma nake ɗauko su tanna a hankali, amma saboda babu lokaci zan ci gaba da kawo muku da hira makamancin irin wannan.
Ina dan magana kaɗan.
Na'am.
Salamu alaikum jama'a.
Na'am.
Masoya na waɗanda suna kallon dambe, ake zagi na, ake yankuna na, ake dan Allah ya haƙuri. Wannan aikin ni na sa kaina. Aiki na kenan. Rani da damuna ban da wani aikin da ya wuce shi. Domin Allah shi na sa kaina, noma na kenan, shago na kenan. Dan Allah ya haƙuri masoya. A Najeriya shugaban ƙasar mu Janar Muhammadu Buhari mai adalci a Najeriya an zage shi, to ni wane ne ni? To fiyayyen halitta ma an zage shi, to wani wane ne ni? To dan haka nan Allah ya haƙuri masoya.
Wato kowace harka akwai ƙalubale a
ko na ko ina ne. Yawa.
Masu kallo Masu kallo, Amadi Shagon Amadi Abubakar Arif ke cewa Kasance gobe da kun sha Allah a wannan gida, wato dan fafata, wato a Shagon Amadi a aji shida fafata a wannan gida.
ya haƙuri masoya na. Ni ban san ma maƙiyina ba ne.
Kuma kamar yadda ga yan kallo da muka samu muku, wato yan dambe a wato da farko suna nan a wannan gida, za a ci gaba da fafatawa da su. Suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.